الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
آمين.
وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 4 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 23 da wata na biyar, watan Mayu, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa mai albarka ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. Yau za mu tashi darasi na 57 a cikin jerin karatun da muke gabatarwa na tafsirin Alqur'ani na mako, wanda muna nan a cikin wannan surar mai tarin albarka, Suratu Baqara, wanda a satin da ya gabata mun fassara aya ta 254, faɗin Allah subhanahu wataala: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Yau za mu tashi aya ta 255, faɗin Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan ayar da lafzul jalala. Allah ya ce: Allahu la ilaha illa hu, ai Allah subhanahu wata'ala wanda girma da ɗaukaka suka tabbatar masa, wanda yake alwahidul ahad, wanda yake shi shi kadai, kuma wanda yake gudatal, sannan kuma wanda kowa yake da buƙata zuwa gare sa. Sai ce la ilaha illahu, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya abota masa illahu, sai shi Allah subhanahu wataala, alhayyul qayyum, ma abuciya rayuwa cikakkiya, wanda yake tsayayye, ma'ana ma abuciya rayuwa cikakkiya, sannan kuma wanda yake a koda yaushe nan, wanda baya mutuwa. Sai kuma ya ce alqayyum, wanda yake tsaye akan jujjuya sha'anin bayunsa ta hanyar kula da ba su watan abin da ya shafi wato lura da ma tsare su. Wannan ayar ita ce ake kira da Ayatul Kursi, wanda wannan ayar tana da girma ƙwarai da gaske, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya danganta ta ita ce mafi girman aya a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan kuma malamai suka ce wannan ayar ta tattara watan dukkanin wani yabo da kuma kadaita Allah subhanahu wataala tare da girmama Ubangiji subhanahu wataala da kuma girmama sifofin shi Allah madaukakin sarki. Shi ya sanya ta cancanci da a girmama ta. Na daga cikin falalar wannan ayar da ake kira Ayatul Kursi, na farin ita Ayatul Kursi ita ce aya mafi girma a cikin Alqur'ani mai girma, wanda al-Imam Muslim ya fitar da hadisi mai lamba 258, hadisin Ubay dan Ka'ab, Allah ya kara masa yarda. Ubay dan Ka'ab kuma yana cikin mutanen da suke makaranta Alqur'ani mai girma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa da Ubay dan Ka'ab, ya Aba Munzir, atadari ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Bai wanda Allah ya maka na littafi mai tsarki Alqur'ani kenan da Allah ya baka shi, kasan na daga cikin mafi tsadar al'amari ni'ima da Allah zai wa dan Annabi Adam a rayuwa, Ubangiji ya baka Alqur'ani. Idan Allah ya baka Alqur'ani, Allah ya maka komi a rayuwa. Kana da abun da ba wanda ke da shi sai wanda ya same sa. Duk kudinka baka kai da wanda ya karanta Alqur'ani ba. Duk mulkinka wanda yake karanta Alqur'anin yafi ka kusa da Allah subhanahu wataala. In kana son ka fahimci wannan, karanta Alqur'ani mai girma. Allah ce innama yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Ubangiji ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Sanidi wanda suke jin tsoron Allah, suka san waye Allah subhanahu wataala, suka bi sa da takawa da kuma kiyaye dokokinsa, Allah ce duk duniya ba kamar malamai. Akwai malamin da ya kai makaranci Alqur'ani? A Ali Imran Allah ce shahidallahu annahu la
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illahu. Ubangiji ya shaida ba abin bauta da cancanta wanda ya cancanta da abota masa illahu sai shi Allah. Sai Allah ce wal mala'ika, mala'iku ma sun shaidi wannan cewa ba wani wanda ya cancanta da abota ma sai Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilmi. Su waye kenan? Malamai masana Alqur'ani. A Mujadala Allah ce yarfa'illahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Ubangiji na daga darajar waɗanda suka yi imani. Idan ka zamanto mai imani, Allah yana daga darajarka a cikin al'umma. Sai ce walladhina utul ilma darajatin. Amma wanda Allah ya baiwa ilimi, su darajoji su Allah yake dagawa. Shi kaga duk duniya ba kyauta mafi tsada a rayuwa kamar mi? Kamar Alqur'ani mai girma. Shi yasa da Allah ya tashi saukar da Alqur'ani, sai ya zabi wanda yafi kowa a cikin duniya, shine annabin Allah, Annabi Muhammad. Sai Allah ya saukar masa da shi. Kuma da za a zaɓi wanda zai kawo manzon Allah, sai aka dibi shugaba a cikin mala'iku, mala'ika Jibril. Da aka tashi dibin daren da ya kamata a saka manzon Allah, sai ga dacewar daren Lailatul Qadr a saka manzon Allah da Alqur'ani. Ba shi kaga Alqur'ani babun wasa ba ne ko? Sai manzon Allah ya ce Ubayyu dan Ka'ab, bisa ni'imar da Allah ya yi maka na Alqur'ani mai girma, a taka fa'inta da hankali da Allah ya baka, wai anaka hasashe wace aya ce kake ganin mafi girman ayoyi a cikin Alqur'ani mai girma? Faqala Ubayyu bin Ka'ab, sai Ubay dan Ka'ab yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayati qultu, ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ina gani a Qur'ani ba wata aya da ta kai Ayatul Kursi girma. Sai annabin Allah ya ce liyan haka ilmu ya Aba Munzir. Allah subhanahu wataala ya daga maka, ya ƙara maka ilimi ya kai Aba Munzir. Ta ilimin da Allah ya baka bai je a banza ba. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Kaga a wannan hadisi yana karanta da mu cewa Ayatul Kursi ita ce mafi girman aya a Qur'ani. Wannan ya sanya al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala A cikin Majmu'ul Fatawa nasa, mujalladi na 17, shahi na 130 daidai, yake cewa walaysa fil Qur'ani ayatun wahida tadammanat ma tadammanatu ayatul kursi. Yace kaf a Qur'ani mai girma, da zaka aje hankali da lura da basira da Allah ya maka ka hango, ba wata aya kwara ɗaya da ta tattara abin da ayatul kursi ta tattara a cikin sa. Duk Qur'ani baki ɗaya, ayan 6666 inji wasu malamai, gaba ɗaya kaf, ya ce ba wata aya da ta tattaro abin da ayatul kursi ta tattara. Yace shi ya sanya in ka doka a suratul Hadid farko Allah ya ambaci sunayen Allah, amma abin nan ne a cikin abun nan ne a farkon a cikin surori ne, ba aya ɗaya bace. Aya ta 1 da ta 2 da ta 3 duka Allah ya yi bayani. Arama mai Allah ya ci farkon Hadid.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Huwal awwalu.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Idan muka dibi wa'annan ayar da Allah ta sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa suna wa Ubangiji tasbihi, ma'ana yunazzihunahu amma la yuliqa bihi jalla ula, suna tsarkake Allah akan abin da bai cancanta hada Allah da shi ba. Sai ya ce lahul mulku. Kaga kalmar al-mulku ta so suna ne nawa? Al-malik suna ne na Allah subhanahu wataala. A ayatu sai ce huwal awwal. Kaga al-awwal suna ne nawa? Na Allah. Shi Allah shine na farko. Sai ce kuma wal akhiru, kuma shine na ƙarshe. Sai ce wal zahiru, kuma shine wanda yake a bayyane, wal batin, kuma shine wanda yake ɓoye, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan sunayen Allah ne. Yace kaga ba aya ɗaya bace ta faɗi wannan ababen ko? Idan ka koma ƙarshen suratul Hashar, haka Allah ya faɗa, ya kawo ya jero su daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala cikin aya guda uku.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة وهو العزيز الحكيم.
هو الرحمن الرحيم.
هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي
هو الله الخالق البارئ المصور.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. سيتي هو الرحمن هو الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو. سيتي الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. Sai ƙaru huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. Kaga aya uku Allah ya jiro sunaye ko? Amma kaf alqur'ani mai girma ba ayar tattaro sunayen Allah da sifofin Allah kamar wannan ayar, inji al-imam watan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala. Na daga cikin falalar wannan ayar, 'yan uwa, cewa wannan ayar, ayatul kursi, fiha ismullahi al-a'zam, akwai sunan Allah al-a'zam. Jama'a, mun san sunan Allah al-a'zam? Ismullahi al-a'zam shine irin abun da in ka roki Allah da shi, Allah nan take yake karɓa. Mun karanta a tafsirin Namal cewa a lokacin da Annabi Sulaiman ya nemi da aka masa gadan Balqis a ƙasar Saba, ya ce ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimun. Qala ifritun min aljinni ana ati.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Hasbuka. Idan muka ɗauki wa'annan ayoyin guda uku, Allah subhanahu wataala yana ba da labarin annabinsa Annabi Sulaiman, yana tambaya da Da ministorinsa da suke kewaye da shi, ya ce wai wa zai zo min da gadan na Balqis kafin ta zo tana miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala? To akwai wani ifrit, wani aljani, sai ce wa Annabi Sulaiman, ni na je na ka maka wannan gadan kafin ka shiga cikin gida, irin dan hutun da ake yi, pause da ake yi, ka je ka dawo na ka maka gadan. Ƙasar Saba. Annabi Sulaiman ya ce ni wannan abun bai masa, ya ce kuma ni ina amintacce ne akan wannan aiki, ba abun da zai shahi gadan. Sai Allah ce qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, sai wanda yake da ilimi, wanda Allah ya taimake sa da ilimi daga cikin littafin Allah. Malai suka ce wannan ba aljani ba ne, mutun ne. Yace ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, ni na je na ka maka gadan gabanin ka kibta ijiyarka. Malai suka ce wannan bawan Allah, Allah ya mallaka masa ismullahi al'azam, sunan Allah kawai Allah ya karanta sai aka kawo masa gadan gashi nan. Jama'a mun fahimta? Haka in Allah ya baka ismullahi al'azam ko malam Jabir, to in Allah ya taimaki da ismul mutun da ismullahi al'azam ko, to mutun ya canka ya karɓi. Allah ya ratar da mu.
Amin.
Allah ka taimake mu da yin addu'a da asma'ukal a'zam, kuma Allah ka karɓa muna. Ya tabbata a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 196, hadisin Asma binti Yazid, Allah ya kara mata yarda, take cewa na ji shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa fi hatayn al-ayatayn, fi hatayn al-ayatayn, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum inna fiha isma Allahi al-a'zam. Annabin Allah ya ce a cikin wa'annan ayoyi guda biyu, tafarin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ta 255 a Bakara, da kuma farkon Ali Imran alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Annabin Allah ya ce tabbas a cikin wa'annan ayoyin akwai sunayen Allah al-a'zam, wanda idan aka roki Allah da su, Allah subhanahu wataala yana karɓa. A Mustadrak na al-sahihai na al-Imam Hakim, da kuma waton sahih silsilatul ahadith as-sahiha, hadisi na 746, hadisin Abdurrahman dan Abi Umama, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ismallahi al-a'zam la fi thalath suwarin fil qur'ani. Manzon Allah yana karantar da sahabbai, kusan annabin Allah baya da ruwa ko? Annabin Allah ya ce a cikin alqur'ani akwai sunayen Allah al-a'zam a surori guda uku. Sai manzon Allah yake cewa fi surati Baqara wa Ali Imran wa Taha, suna a cikin Baqara da Ali Imran da Taha. Kaga yanzu dai an baka address din, yanzu ya rage naka ka je ka bincike su, kai tadabburi, ka gano wacce ce daga ciki, dan kaka zamanto a lanko sako komai sai an yi maka. To sai malamai suka yi bincike, sai ke cewa sai na bincike su, ya ce ina bincika ai sai na gano cewa ashe wa'annan surorin, wato wa'annan ayoyin da manzon Allah ke cewa akwai ismullahi al'azam a ciki, sai na gano cewa su ne waton tafarin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wanda take cikin suratul Baqara kenan ko, da kuma faɗin Allah subhanahu wataala alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa, sai ta uku cikin suratul Taha ko, sai ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Idan ka ɗauka duka wa'annan ayoyin suna ɗauke da kalmar al hayyu al qayyum, haka ne? Allahu la ilaha illa huwa, sai ce mi al hayyu al qayyum, ya ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, sai ce wa anatil wujuhu lil hayyil. Jama'a, ba sai an ce maka wannan kalmar al hayyul qayyum su da ismullahi al a'zam. Ina batar mun fahimta. To ismullahi al-a'zam kin in kai addu'a da su, Allah subhanahu wataala yana karɓa. Kaga ashe wannan daga cikin falar wannan ayar, ai ta kumshi sunan Allah al-a'zam, mafi girma. Duka sunayen Allah suna da girma, amma wa'annan su ne al-a'zam, wanda idan ka roki Allah subhanahu wataala da su, Allah yana karɓa maka nan take. Daga cikin falalar wannan ayar, falala ta uku shine cewa duk wanda yake karanta Ayatul Kursi to yana samun nisanta daga shedan. Ba yadda za a yi, duk tsaurin kan shedan, duk iskancin shedan da iya yin sa da kankan barsa, to wallahi sai ya barka. Gani nan bari nan, ba abin da za a yi da kai. Kai dai karanta, Ga hadisi a cikin wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai lamba 2311, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wakkalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hifz zakat Ramadan. Manzon Allah ya jagorantar da ni, ya nada ni na dinga kula da zakkar da ake kawa a cikin watan Ramadan. Yace fa atani atin, wata rana kwatsam an bani ajiyar kuɗin al'umma a baitul malin musulmi, sai gani da wani mutune kawai, watan faja'ala yahsu min at-ta'ami, yana kwalfar abincin da aka bani ajiya, ni dan ajiya ne, mai gadi ne. To sai na ga wani mutum yana kwalfar wannan abincin. Abawo yake cewa qultu, sai nace da shi, wallahi na rantse da Allah, la arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na rantse da Allah zan kai kararka. Kama sai haka ya kama hannunsa, ya ce wallahi zan kai kararka sai na kaka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai yake cewa inni muhtajun wa alayya iyalun wa li hajatun shadida. Yace haba yalla bai, baka gani na, kana gani na ka san akwai alamar buƙata tare ni, mabukaci ne, talauci ya min kaka gida, ya min riga da wando har da alkabba da hula. Sannan kuma wa alayya iyalun, Allah ya taimake ni da diya masu dimbin yawa, akwai yara guda guda ɗan kanana a bayana, ba su san babu ba, ta kama ne. Sannan kuma ina cikin buƙata mai tsanani, gida an tada min da hankali, babu abinci. To ka san sahabban annabi kuma irin su Abu Hurairah akwai tausayi gare su. Wannan sai ya tausayin ya kama sa, sai ya sake sa. Yace fa asbatu, da nawaye gari, da gari ya waye, na zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Huraira, sai annabi ya ce da ni, ya kai Aba Huraira, ma fa'ala asiruka albariha, ya ku kwashe kai da watan wanda ka kama jiyar dare? Kaga har an kawo manzon Allah labarin abin da ya faru da Aba Huraira a gidansa. Annabi tambaye sa, ya kuka karasa da wanda ka kama yana kwalbar abincin musulmi jiya da dare? Sai ce manzon Allah shaka hajatan, annabin Allah ya kawo ya ka ƙara buƙata ce ta kawo sa har ya zo yana doka, bai tambaye izini ba kuma ba a basa ba. Sannan kuma akwai shi da tarin iyali kamar da ya faɗa. Ni kuma sai tausayin sa ya kama ni saboda fadar ka cewa man la yarham la yurham, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Yace tausayin ya kama ni sai na sake sa. Sai manzon Allah ya ce da shi, amma innahu qad kadhabaka Aba Hurairah, ina shaida maka cewa ƙarya yayi maka, wasa yaudu, kuma zai dawo, zai dawo, inji annabi Muhammad. To da manzon Allah ya faɗa wa Aba Hurairah wannan cewa maƙaryaci ne fa kuma zai dawo, sai Aba yake cewa fa araftu annahu sayaudu, sai na ji a raina cewa wallahi sai ya dawo, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam innahu sayauд, saboda fadar annabin Allah da ya ce zai dawo. Tunda annabi ya ce zai dawo, to wallahi zai dawo. Dan manzo Allah daga cikin abin da Allah ya taimake sa ya tsarkake halinsa, Allah ce wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
in huwa Allamahu
علمه شديد القوى.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabin Allah baya furici akan sarransa. Duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam wahayi ne daga Rabbul Izzati. Jama'a mun fahimta? To wannan ya sanya sai Aba Hurairah ya cewa wallahi sai ya dawo. To sai ya kama, sai Aba Hurairah ke cewa farasittuhu, sai na tsaya ina dakon sa. Tunda annabi ya ce zai dawo, sai na tsaya ina dakon sa. Haka kawai gashi nan sai na gansa kuma kwatsam ya zo yana kwalfar abincin, sai na kama sa na dinke sa. Fa qultu law, nace da shi, la Arfa annaka ila rasulillahi, ya ce wallahi sai na kai karaka, zan kai ka wajen annabi maka hukunci sallallahu alaihi wasallam. Qala, ce da'ini, ya ce ba hawa Aba Huraira, ka bar ni mana, fa inni muhtajin, ni mabukaci ne, wa alayya iyalun, kuma ina da tattare da iyali masu dimbin yawa, akwai yara da yawa a tattare da ni a kaina. Yace farahimtuhu, wannan yasa kuma sai na ƙara jin tausayin sa. Fa khallaitu sabilahu, kuma na rabu da shi. Daugari ya waye, na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala li, sai annabin Allah ya ce da ni, ya Aba Huraira, ma fa'ala asiruk? Yace ya Aba Huraira, ya kun karasa da wanda ka kama barawan ka na jiya? Yace ya annabin Allah, dai kamar dai jiya buƙata ya ambata, Ga tarin iyali kuma ga matsaloli ga kaza, kuma sai na tausaya masa na sake sa. Sai annabin Allah ya ce qad kadhabaka wa sayaudu, ya ce innahu qad kadhabaka. Annabi ce wallahi ƙarya yayi maka, amma jira kuma zai dawo. Can ya ce ba zai sake dawo ba ko? To kuma annabin Allah ya ce masa sai ya dawo. To wannan ya sanya kuma Aba Hurairah ya ƙara dakon sa karo na nawa kenan? Na uku. Yana nan kawai sai ya gansa kuma yana kwalfar abinci, sai Aba Hurairah ya danke sa ya ce kan yanzu ka riga an kare, an kai ni bango kusan so uku ina kama ka, ya ce yanzu kan ba shakka sai mun je wajen shugaban halitta. Yana jin wannan ya san da yanzu ba yadda ya iya yi ko, sai ya ce da'ani, ya ce barni wa'allimuka kalimatin, ba kyauta zaka barni ba, amma zan karantar da kai wasu kalmomi, yanfa'uka Allahu biha, Allah zai amfanar da kai da wa'annan kalmomi. Kyale ni, rabu da ni, amma da sharadi zan sanar da kai wasu kalmomin da Allah zai amfane ka da wa'annan kalmomin. Sai Abu Hurairah yake cewa wa ma hunna, wani kalmomi ne? Kale ce idza awaita ila firashika, idan ka tattara ka kare duk wata bukatunka ka zo a gadon barcinka zaka shiga barci, ya ce faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi min awwaliha, tun daga farkonta hatta tahtimul aya, sai ka kai ƙarshen aya. To ka san sahabbai su kuma game da karatu ba sa wasa, ba kamar mu ba ne wanda karatu bai sha musu kai ba. Yanzu fa akwai wanda in yaga kullun kana zuwa makaranta sai ka kai baka da aiki ne fa, kuma shi da yake da aikin kuma bai wuce zaman fada ba fa. Shi da yake da aikin fa, aikin nashi bai wuce zaman fada, kawai zaune yake ana surutu, wanda ya canza mota, wanda ya sake da mata tai, ai wanda sun yi kome, wanda sun yi kaza, ai wanda yayi kaza, wanda ya ce kuɗin wanda, to kai kuma nawa ka canje? Allah ya sauke. Wannan ya sanya sai Aba Huraira ya sake sa, da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sai yake ce masa kuma ai fa innaka lan yazalu alayka min Allah hafiza, idan ka karanta wannan ba zai gushe ba, Allah yana baka kariya, wala yuqarribannaka shaytanu hatta tusbih, kuma har abada har ka wayi gari duk iskancin shedan ba zai iya kusantar ka ba, duk tsaurin kan shedanin aljani ba zai iya kai ga jikinka ba, inji wannan da yake yi masa bayani. Zamu zo muga kowaye. Wannan ya sanya sai ya kale sai ya samu karatu mai girma wanda bai san da shi ba. Zaman kullun suna neman ƙari ne. To kuma ana son kullun a rayuwa ka zamanto kana samun wasu sabbin karatun da baka san da su ba, amma ka zauna baka karatu ko, to wallahi zaka mutu cikin matsala. Billahi lazi, duk wanda ya zauna bai karatu, baka zuwa makaranta, sai tsabar zaman shan shayi da surutu da kallon ɗiyan mutane da matan mutane, sai ku ƙare a haka. To wallahi alazim idan ka mutu tar ka shiga tara, dan ba wanda zai ci gaban Allah subhanahu wataala, saboda ibadar kanta ba ta tsayuwa ba ilimi. Shi kansa annabin Allah da aka turo da annabtakar da manzanci, wanda ya fi ka darajar, ya fi kowa kimar, abu na farin ce masa aka yi karatu. Ba ce manzon Allah yayi sallah ba sallam, ba ce manzon Allah ya je yayi aikin haji ba, ba ce yayi azumi ba, ce yayi zakka ba, ba ce yayi jihadi ba. Farko abu da aka ce iqra bismi rabbikal ladhi
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Wannan shine abin da aka fara wa manzon Allah shi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan ubangijinka wanda yake halitta. Ashe yin karatu jama'a wajibi ne, da kasan kai sallah wajibi ce ko, haka zuwa makaranta yake wajibi akan dukkanin musulmi. Wallahi ba wanda aka daga makafa a ce bai kada ya je makaranta, babu shi. Ba tsoho, ba tsohuwa, ba ni ka a duk kowanne yana da in ka tsaya kace zaka fiye mata shinkafa ko, na rantse da Allah sai ka mutu baka wuce shinkafan nan ba. In kace zaka biye ma shinkafa wannan, kace wai kai kullun dai shinkafa shinkafa, da an ce wani magana kace wallahi muna ta waje da yara shinkafar, sai ka mutu kuma shinkafa ba ta samu ba. Kai bi babu babu can babu nan. Allah ya sauwake, Allah ya sauwake. To dan haka sai Abu Hurairah ya saki wannan bawon Allah ya tafi sa. To da ya zo da sahi washe gari da gari ya waye, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah ya tambaye sa, ya kuka karasa da wanda ka kama ajiye barawon ka na jiya? Kale ce za'ama annahu yu'allimuni kalimat. Yace ya annabin Allah, yayi tsammanin ya karantar da ni, ya ce zai karantar da ni wasu kalmomi, wanda Allah zai amfanar da ni da su, sannan kuma idan na karanta su ba zan gushe ba, Allah yana bani kariya, kuma sannan ba wani shedan da zai kusance ni a rayuwa. Sai manzon Allah yake cewa da shi, amma innahu qad sadaqaka, abin da ya faɗa maka cewa idan ka karanta ayatul kursi, cewa na farin Allah subhanahu wataala zai baka kariya, sannan kuma ba wani shedan da zai kusance ka sai gari ya waye, wannan abun gaskiya ne. Amma dai kuma wa huwa kadhubun, maƙaryaci ne. Annabi ya ce abin da ya faɗa cewa in ka karanta ayatul kursi Allah na baka kariya kuma ba wani shedani da ya isa ya kusance ka, wannan gaskiya ne. Amma shi a karan kansa annabin Allah ya ce kadhubun ala wadni fa'ulun, maƙaryaci ne. Sai manzon Allah ya tambaye Abu Huraira, atadari ta'lam man tukhatib منذ thalath layali? Wai Abu Huraira, shin ka san da wa kuke magana tsawon kwana uku? Wai kwanan nan uku da aka yi, wanda kake kama yana satar maka abinci da aka baka aja, wai ka san waye? Yace ya annabin Allah, ban sani ba. Sai annabin Allah yake cewa da shi, ai wannan shedan ne, iblis ne, iblis ne, shedan ne ya zo yana sata. Abu Hurairah Allah ya ƙara masa ya kama sa. Kaga Abu Hurairah ya kama shedan, amma a sufa ta mi ta mutu. Wannan hadisi na katar mu cewa shedan, iblis, jinni yana iya yi suffa ta dan annabi Adam. Shi sanya na daga cikin kuskure mafi hadari a rayuwa walakatar dan annabi Adam. Kaga mutum ka walakatar da shi kuskure ne. Wani ba za ga shi nan dakwal dakwal nan ko ta rantsa maka da Allah, wajen Allah ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma akwai wanda ba ma mutum ba ne. Akwai wani dan uwa da muke fira da shi, yana bani labari, ya ce wallahi alazim wata ran yana zaune a shago, sai kawai sai ga wani lattizo ya zo masa ya tsaya kansa, suka gaida da shi. Da yake ustazu ne, malami ne. Sai ya ce masa, bawon Allah, na zo ka taimaka min ne, ina buƙatar gudunmuwa ta tufafi. To shi kuma yana da wata aqida ta yana aje complain a shago. Sai ce kai, tufafin da ke da koko wallahi su yi dauda. Sai ya ce masa ba matsala, yana son su dai a haka nan. Sai ya doka ya mika masa. Sai ya hido kuɗin sabulu ya ba sai ya ce in ka je gaba ka sai sabulu ka wanke kayan sai ka sanya. Yana ba su kuɗin yana fitowa, Malam Jabir ya ɗauko butar bayansa yana fita shagon sai ya bace masa baki ɗaya. Nan take ya bace masa. Nan garin an yi wani cikin malaman ruqya wani ke bani labari, akwai wata mata da aka yi mata karatu. Ita cikin unguwar kowa ya san da cin mutunci. Ita cin mutunci lamba ce ta ɗaya wajen cin mutunci, kowa ya san ta. Wannan kawai sai Allah ya jarrabe ta, wani shedanin aljani sai ya sufar mutun ya zo gidanta. To kuma inda aka yi rashin sa'a tana sai da ruwan sanyi a gidan. Ta da firigo. Kan ki ji tsoron ki liƙe firigo kin ita da firigo. Ya aka yi kawai sai aljanin ya zo a siffar mutum sai ya sallama, sai ta fito da rana ne. Ya ce a taimaka da Allah, a taimaka masa da ruwa. Sai ta shiga bata ranan dai cin mutuncin bai hau ba sai ya kasa. Sai ta shiga cikin kwaf ta ɗauko masa ruwa ta kaye, ce ba wannan yake so, na sanyi yake so. Na sanyi. Ta kalle shi. Ba ta ce komai bai, ta koma ta ɗauko mafi wata ta ka masa. Tana ba su tana juya sai ta ga ya bace kawai sai ta zube. Tana mika masa fiye watan tana juyawa sai ya bace. Kawai sai ta zube. Lokacin da aka ji yara ta karatun ne jinnin da ya shafi take ba da wannan labari. Ina ba ta mun fahimta. Ke sanya wasu mutane da aka zo kun haɗu da shi ko a mota ko a sau ko a sau a masallaci ko a kasuwa haka, wasu ba mutane ba ne fa. Wasu ba mutane ba ne. Allah ya datar da mu. Abu na gaba ƴan uwa, Umar dan Khattab kansa wata rana ya taɓa fitowa, Ibn Kathir ya kawo wannan a cikin ƙarƙashin wannan ayar, hadisin da Abdullahi dan Mas'ud ya kawo, ya ce kharaja rajulun min al-insi falaqiyahu rajulun min al-jinn. Wani namiji ya fito daga cikin mutane bakin gari sai ya haɗu da wani namiji daga cikin aljanu. Mutum ne ya fita bakin gari sai ya haɗu da wani mutum cikin aljanu. Suka gaida, sai ke ce masa ko za mu yi kokowa? Aljanin ya ce wa mutumin ko za mu yi kokowa? Sai ce mi zai hana, da yake akwai jara'a ka za mu zo muga kowane sahabi ne akwai ƙarfin hali tattare da shi. Kawai sai aka gama dantse da dantse. Nan take sai mutumin ya cire aljanin ya ajike sa. Aka dan sake gwadawa, ya ƙara cira sai ya ajike shi. Aka ƙara na uku, Umar dan Khattab ne ya cira ya ajike sa.
Sai yake cewa ni na ganka ma cikin aljannan ma kai dan karbashi shine haka. Wai duk aljanna Umar kaji, wai duk aljanna kuke ko kai kadai ne? Yace ai ni ne dan abutan, ni ne dan mara jiki daga cikin su. To sai aka tambaye Abdullahi dan Mas'ud, wai cikin sahabbai waye yayi hada da aljani? Sai ce wa kake tsammani, wa kake yake da wannan ƙarfin hali in ba dan Khattab ba? Wa ma yake iyawa in ba dan Khattab ba? Kaga a lokacin da suka haɗu kin, to sai shi aljanin yake cewa Umar dan Khattab, ya ce taqra ayatul kursi fa innahu la yaqra ahadun idha dakhala baytahu illa kharaja ash-shaytan wa lahu hajijin ka hajijil himar. Yace to tunda ka kada ni har guda uku, to zan baka wani sirri ka riƙe a matsayin makamashi da dukkanin shedanin aljani. Yace kafin ka shiga gidanka ka dinga karanta ayatul kursi, ina tabbatar maka in ka karanta duk wani shedanin aljani ke cikin gidanka zai fito yana rura irin rurar jaki. Kun san jaki ko? In ka karanta ayatul kursi, shedanin ke cikin gidanka suna fitowa ne suna rura da kasan jakkai suna rura. Kaga mun raba kanunmu, mun raba da sunna. Sai kaga kawai mutum wai shi bai karanta, amma ya nemo MP3 da karanta, wai shi dan nan ya tsule a dan. Yau kai me kake yi? Ka karanta wa kanka. Ga ladar karantawar, kuma ga ladar, ga kuma samun tsaro daga Allah subhanahu wataala. Allah ya dace da mu. Abin huɗu yan uwa shine wanda yake karanta ayatul kursi bayan kowace sallah ta farilla, to yana cikin zimmar Allah subhanahu wataala har zuwa wata sallah. Yana cikin at-targhib wa tarhib, hadisi mujalladi na biyu, hadisi mai lamba 453, hadisin Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa, tsira da abincin Allah su tabbata a gare sa, man qara'a ayatul kursi, duk wanda yake karatun ayatul kursi fi duburis salawatil maktuba, a bayan kowace sallar farilla in kai zaka karanta ayatul kursi, to sai annabin Allah ce kada fi zimmatillahi, yana cikin zimmar kariya daga Allah subhanahu wataala. Allah zai bashi kariya, yana cikin wata yaga ce zimma, wata kulawa ta musamman ila salati al-ukhra, zawwa sallah mai zawwa. Ma'ana daga magariba zawwa isha, idan kai sallar magariba sai ka karanta ayatul kursi har zawwa sallar isha, kana cikin kariya ta Allah subhanahu wataala. Daga azhar zawwa la'asar in ka karanta kana cikin kariyar Allah subhanahu wataala. Daga subahin zawwa azhar idan ka karanta kana cikin kariyar Allah subhanahu wataala. Kaga wanda bai karanta ba, to sai kaga kuma abubuwan suna ta faruwa da shi, Allah ya sauwake. Abana na huɗu yan uwa, na biyar afwan, mai karanta ayatul kursi ba abin da zai hana masa shiga aljanna sai mutuwa. Dan Allah, akwai abin da muke nema wanda ya wuce aljanna? Akwai abin da mutun yake bege idan ya mutu ya je kiyama ya samu ya dacewa da shi da ya wuce aljannan nan? Babu. Kowane dan annabi Adam, maza da mata, kowa aljanna yake begen ko? Saboda ai ta cancanci a bege ta. An taba tambayar wani bawon Allah, wai me zaka faɗa game da aljanna? Ana ta zancen ni'imomin aljanna, kai me zaka ce? Ka ya ce ita daɗin aljanna ba zai iya cewa komai ba, amma da ya ishe ka ka ƙara ƙoƙari dan ka samu shiga a cikin aljannar, saboda a cikin aljannar akwai annabin Allah.
Allahu akbar.
A cikin aljannar akwai annabin Allah. Haram a ce ga ka haɗe da shugaban halitta an haɗe. La ilaha illa dan Allah, ko daɗin da fito wannan?
Babu wallahi.
Allah bai datar da kai da ganin manzon Allah ido da ido ba, wata ila baka taba ganin sa ma a mafalki ba, amma kan idan ka shiga aljanna ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me zai hana ka kai begen kai ƙoƙarin shiga wannan aljannar? Kuma gashi duk abin da kake da buƙata a cikin aljanna, kowane irin abu ne Allah ya tanada maka shi. Ba wani abu a rayuwa da dan aljanna yake da buƙata face a cikin aljannan akwai sa. Kadibi ya san Allah ce inna ashabal jannati
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Hum wa azwajuhum.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Allah ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Tabbas ɗin aljanna a wannan ranar, Allah ce fi shugulin, cikin harakoki suke. Kada ka jin kalmar shugul ka san ana cikin abubuwa.
Sai kai sati baka da zabo ba. To cikin aljanna akwai zabi. Eh, shugulun aka ce. Kuma sai Allah ya kashi asiga na kira. Wala ango ai ka wato ita aljanna fa ta fi daren farko daɗi.
Allahu akbar.
Ita aljanna, ka san duk ango abin da yake tunani, abu daga cikin abin da baka iya mantawa a rayuwa akwai daren farko ko? To a cikin aljannar kawa dai daren fari aka raba kallahu. Shugulin aka ce ba shugulin a nan duniya ba ita kaɗai bace. To aka raba kallahu a aljanna guda 73 za a baka.
Allahu akbar.
Iya ƙarshen iya gudun ka 73. Kuma na rantse maka da Allah, idan ka tsaya gaban matarka a aljanna kana ganin kanka cikin jikinta.
Allahu akbar.
Ta zai maka madubi kana kallanta. Kuma kana ganin jinin jikinta yana yawo. Wai fatar ta kwanta, ba abin da ta rabata da hankali. Ba sai an kai da ba ai mata wani an canza mata kalar halitta. Ya tana tsayawa ba ta buƙatar sai ta sha hoda da jambaki.
Allahu akbar.
Wallahi matan aljanna ba sa buƙatar yin kwalliya, su karan kansu haka Allah ya halice su. Hurul ain ne wa kuma ga idanun nan malam, masha Allah, kaji da gaji ainikin nan kai ai akwai karatu azimun a ciki.
Allahu akbar.
Wanda bai shiga ba shi da bai gano abin da ke ciki ba. Allah ka kai mu da rahamarka.
Amin.
Amma dai kam shugulin nan da Allah ya ce, da iko Allah za mu yi shugul. Za mu zama to mashguli ne fiha.
Insha Allah.
Allah ce hum wa azwajuhum, su da mata take su. A shiga duk cikin aljanna babu gwabro. Duka aljanna kam daga gaban wanta na gabas har na yamma, kudu da arewa, babu gwabro cikin aljanna. Ka aljanna ta yi gwabranci, duk gwabraye Allah ya aurar da su duka, kowa ai mai aure, kowa da mata tai. Baka zuwa wani kauce duk cikin to gidan wani da taka, inji Allah subhanahu wataala. Hum wa azwajuhum fi dhilalin. Allah ta cikin wasu unai, wata unuwa. Annabin Allah ya ce cikin aljanna akwai wata itaciya, unar wannan itaciyar sai kai shekara 100 kana tafiya baka kai ƙarshen ta ba. Shekara 100 kana tafiya baka kai ƙarshen wannan unar ba. Sai Allah cikin muttaki'una, ana giji, an dan gijirta, an yi kwancin na irin na na'isa, ka tara abu. Eh, ka san ka in mutun ya tara to har wani kwanci yake canzawa. Na huce ready kenan ko? Eh, kwancin na huce ready. To Allah ya ce muttaki'una. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce lahum fiha Fakiha, suna da ƴaƴan marmari a cikin ta.
Fakiha.
Duk wani kalan abu da ka sani na ƴaƴan itace cikin aljanna akwai. Akwai banana, akwai roman, akwai rezan, kai har abin da baka ma sani ba akwai shi. Akwai abin da akwai shi duniya baka taba ganin sa ba, baka taba cin shi ba, can sai ka ci sa.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce kuma kuna da abin da duk kake da buƙata, duk abin da kake so Allah ya ce a cikin aljannar akwai. To ya za mu samu aljanna ɗan uwa? To Allah ya dacar da mu. A gare cikin aljanna ba a kufirkin ruwa, ba a lahuta. Wallahi ba SNA ta tashi daga aiki ne, zalaka ta tayi hutu. Duk an ba su sun tayi ritaya, kowa ya tayi ritaya. Kuma na rantsa da Allah ba wanda zai kawo maka takis da biyan wai takis, babu takis, babu patanti. Eh, ba wanda zai tare kai tambaye ka wai PS kin moto, babu. Sai kai yawo iya sarranka a aljanna, babu police, babu gendarme, babu tuwani. Eh, kawai haja ka lahiya lau. Kai, aljanna tayi malam. Allah ka kai mu.
Amin.
Allah akwai abubuwa, arama ku shirya, akwai abubuwa. Eh, akwai abubuwa cikin aljanna. Inna lillahi wa inna kai, wallahi duk wanda bai shiga ba yayi asara.
Allahu akbar.
Duk wanda bai shiga ba. Ba haka ba ta aljanna ta fada lokacin da Allah ya hadisi a Imam Musnad Imam Ahmad, da Allah ya halta aljanna, Allah ya ce ma aljanna takallami, magana. Tana buɗe baki tace qad aflaha almu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Suwaye?
الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون.
Ubangiji da ya halicci aljanna ce takallami, ya ke aljanna yi magana. Tana buɗe baki tace qad aflaha almu'minun, tace wallahi masu imani sun rabauta. Kai, aljanna ho baka haya, kuma baka zama cikin matsatsin gida, baka zahi ya takura maka, baka da munanan makota. Dan aljanna kowa na kirki ne, babu dan iska cikin aljanna. Kowa mutumin kirki ne. Dan kafin kowa ya shiga sai Allah ya cire mu kowa gilli. Wa naza'na ma fi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allah ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kakin mu sanya ɗan aljanna aljanna, Allah ce za mu cire duk wani abu na damuwa da bakin ciki. Idan kaga wani da abu ka ji ka bata rai, idan kaga wani yayi sai mu sabon mota ka ji kai bata dace da shi ba, Allah ce kakin ka shiga aljanna duk wannan sai an cire masu. Sai an cire ma komi na gilli. Allah ce ikhwana ɗan uwan juna ne, kowa na muradin ya kowa.
Allah ce kuma suna saman gadaje mutaqabilina, suna fuskantar juna, ana ba da labari. Sai an tuna, ai mun zo auren Malam Muhammad, mun yi kaza, mun yi kaza, ai mun je duk zaka ba za a ba da labari. Kai, lokacin da muke bakin tasha muna dako, ai bi kaza. Ya haƙuri bi Allah subhanahu wataala ya shiga da duk kamanta watan wahala wallahi. Kana shiga kamanta komi, in azaba ce ta duniya, kana mutuwa ta kare. Shi fa daɗi na da duniyar nan ko duk abin da kake fama da shi, kana mutuwa ya kare. In wahala ce, da ka mutu wallahi ta kare. Sai dai in ka aikata baka yi ba kanka ba aikin can ka wahala ta can kuma ta fita nan wallahi. Eh, in rashin lafiya ne, kana mutuwa ka rabu da shi. Kuma miye, kana mutuwa ka rabu da shi. Allah ya samu wani lafiya.
Amin, amin.
To daga cikin hanyar samun aljanna ɗan uwa, abin da ya tabbata a cikin As-Sunan al-Kubra daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi mai lamba 9928, hadisin Abi Umama, Allah ya kara masa yarda. Annabin Allah yake cewa man qara'a ayatul kursi fi duburi kulli salatin maktubatin lam yamna'uhu min dukhul jannati illa al-maut. Duk wanda yake karanta ayatul kursi bayan kowace sallar farilla, idan kai azhar ka karanta, la'asar ka karanta, magariba ka karanta, lisha ka karanta, subahi ka karanta, ka riƙe wannan har kan mutu kana yi, to annabin Allah ya ce lam yamna'uhu, lam tufidu nafai in ji malaman lugha, lam ba abunda zai hana ka shiga aljanna. Annabin Allah ya ce illa al-maut, sai mutuwa. Al-imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala da ya zo sharhin wannan hadisi ya ce ai al-maut hajizun bainahu wa bain dukhulil janna. Yace mutuwa ce kawai ta sha makatar da shi da shiga aljanna, yana mutuwa aljanna za shi. Shi kaga duk wanda yake son shiga aljanna 'yan uwa, to sai ya dage da karanta ayatul kursi bayan kowace sallah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Amin.
To abubuwan suwa da yawa, mu dawo tafsirin. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kalmar Allahu, ai malu suka ce ta zo a cikin alqur'ani mai girma kusan so 1740.
Allahu akbar.
Lafazin Allahu ya zo a ƙur'ani mai girma so 1000, so 1740 cif. Allah ramma zano mana guda 10.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Mun ji ɗaya.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Mun ji biyu.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم. إن الله على كل شيء قدير. والله بما تعملون بصير.
ختم الله على قلوبهم.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم.
ومن الناس من يقول آمنا.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر.
يخادعون الله.
يخادعون الله والذين آمنوا.
في قلوبهم مرض.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
الله يستهزئ بهم.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
أو كصيب من
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
والله
ولو شاء الله لذهب بسمعهم. أإله مع الله.
Allah ya saka da alkhairi a rabu. A wuri 1740 Allah ya rubuta lafazin Allahu a cikin Alqur'ani mai girma. Malai suka ce kalmar Allahu ta zo da siga ta halal irabiya guda uku. Akwai da zai zo Allahu, akwai inda zai zo Allahi, akwai inda zai zo kuma Allah bi halatin nasab. A huran suka zo suka ce a Qur'ani a inda ya zo fi halatin rafa'i kalmar Allahu, Allah ya maimaita kalmar Allahu da rufa ƙarshe, Kusan so 980, so 980 Allah ya maimaita Allahu da halatul rafi yafi yawa. A halatul nasb Allah ya maimaita kuma kusan 500 da wani abu a halatul jar. To amma bari mu ɗauko kowace daga ciki sai mu kawo. Misali, mu ɗauko inna inna da Allah ya ce inna Allah.
إن الله على كل شيء قدير.
Mun ji wannan.
إن الله اصطفى من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله، فأنى تؤفكون.
Inna as-safa wal marwata min sha'airillah.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Wa man tatawwa.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Yace wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا، إن الله يحب المحسنين.
Fa in azamu at-talaqa fa inna Allah
فإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allah
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya saka da alkhairi arama. Waje halatul raf'i da Allah ya ce kana kana Allah cikin Qur'ani, kana kana.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Kuma Ali Imran, ma kana Allah liyadhara
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه.
Innama at-taubatu ala Allah.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك أتوب عليهم.
Wa kana Allah.
وكان الله عليما حكيما.
Anisa yake cewa ma za alaihim law amanu
ماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله.
Wa kana Allah
وكان الله بهم عليما.
Wa ma kana limu'min an yaqtula mu'minan.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Yanzu mu je halatul jar, lillahi.
لله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Kuma farko aya farko a Fatiha.
الحمد لله رب العالمين.
Man kana aduwwan lillahi.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال.
Sayaqulu as-sufaha.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Kazo wurin.
قل لله المشرق والمغرب.
Alladhina idza asabatuhum
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ya ayyuhal ladhina kulu min tayyibati.
يا أيها الرسل كلوا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
يا أيها الذين ومن أحسن دينا.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
ولله ما في السماوات.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Allah ya saka da alkhairi a
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Ilajin aram ya san ya zo ta. Akwai surori guda 29, a cikin su kaf babu kalmar Allahu a ciki.
Allah.
Guda 29, kowa sai ya je ya bincike. Zan ba ku guda uku. Akwai suratul Qamar, akwai Rahman, akwai Waqi'a. Allah ya sanya albarka.
Amin.
Nan ya kamata mu kwana ko sati mai zawa mu fasara Allahu la ilaha illa huwa insha Allah.
Insha Allah.
Abinda muka faɗa da ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara addu'a wa ɗan uwa Malam Muhammad da Allah ya taimake sa da yin aure, Allah ya sanya albarka. Wa'inda ba su yi ba, duk wurin da bai aure ba, Allah ya ba sa mashi ta gari. Allah ka ba su muslimatin.
Akwai Sheikh Musa, shi ma yana son addu'a.
Kuma akwai arama mai sa kuka yau, kun ga yau arama ya te hutu ko mun samu ziyarar ɗan uwa Malam Muhammad daga garin Yamai, ya zo bikin ɗan uwa Malam Muhammad, muka ga dacewa ya ja karatu. To Allah ya saka musu da alkhairi, ya maida su gida lafiya. Shi kuma Malam Muhammad da aka yi ma amarya, to Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya tayyiba.
Amin, amin.
Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin auratayyar mu baki ɗaya.
Amin.
Duk wanda ba su yi ba, to Allah subhanahu wataala ya nuna musu sun yi. Masu su ƙara, Allah ya taimake su. Wanda sun ƙara suna son kuma kwanciyar hankali da ciyarwa kuma, Allah ya taimake su baki ɗaya. Allah ya sanya albarka a karatukan mu. Ƴan uwa mata suna nan suna ta ne abin nan kawo takardun kullum barin addu'a, barin addu'a. Ka san yanzu kasuwar ustazai take ci ko? Ya aran mun wuce su suke kana ga kwanan duk wani Allah ai sama da shi. To Allah ya sanya albarka.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.